Yar uwa, Allah ji kankin rahama, Allah gafarta miki. Da har ba ta ake batar lahiyar talau ba, ƙarya ce take yi, lahiyar ta ras. Kawai wani neman kuɗin ta ne. Mutum biyar lahiya zai wuto tozar da kanshi, zai zo ci biye da biye da biye da. Ni ku tsaya ku ci gaba, ni duk abin da kuna posta shi a social media, ni ko mai gaskiya ne da kuke gani nan gurin. Komai na ni gaskiya ne. In ina da ina da, in bani da ban da, ni ban nan kare ta kare wannan abu, kuma ni ban ba a gamuwa ni a yi cuta. Wannan baiwa Allah ta zo rage rage ba tar lahiya, a taimaka mata, a taimaka mata. Wasu suke bidiyo ka suke zagin ta. Yan sai ku ta ina za ku nemi gafarar ta? Duk wanda ya san Sabo, wallahi ya sani mutum ne kirki ci. To ta buga, ta buga, ta ga shiru, ba ta samu ba. Ta ce in taimaka mata, ni kuma na taimaka mata. Ashe ita ta zo ne guri na ta samu a irin wani abu. Ta ce wallahi wallahi ita kaji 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 bukatuna, dan Allah da annabi. Ta ce wallahi ban da lahiya. Ita ba taimakon ba take so, ta ce wanda zai ɗauki wani ciwon ta. Kuma alhamdulillah ku ta mun godiya, ta ce da dan alherin dan abin da ta samu ta yi asibiti, sun kama haya gidan, sun samu dan mahallin su. Daga ba ciwo ya kiya. Ni wallahi ba san ba ciwo ya kiya, na rantsi da girman Allah ban san ma ciwo ya iya, saboda mun kon bi mu waya da ita ba. Amma dai sai a hankali. Dan Allah ran menene wannan mutum ya wuto ya ce iya neman taimako, a rinka zagin shi, a rinka zagin shi tsakani da Allah ran wannan daidai ne? Wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba. To yanzu gashi ta tahi, ta bar mutane da yauni, ta ce ta bar mutane da yauni. To dan girman Allah da wannan nake ba wannan mutane shawara, dan Allah dan annabi, wannan diyan nata marayu, dan Allah dan annabi, jama'a, dan Allah ku taimake su, dan Allah dan girman Allah ku taimake su, ku ke taimaki ɗiyanta, ku ba su sana'a yi, ku ba su muhalli, dan Allah dan annabi, ka ɗiyanta sarganci. An sabu Ubangiji Allah ji kanki, Allah sa kin wuta, Allah sa kwanciya ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kam.
Wannan baiwan Allah ya kani waɗannan da ta rasu jiya, kafin ta rasu ta fito cikin midiya, har irin su TikTok, Hassan Makeup ya postin ɗinta da cewa tana neman taimako a kan larurorinta na ciwo da kuma rashin kuɗi da sauran. Wasu daga cikin 'yan iskan Kannywood wasu suka fito, su waye ko Ilyasu ne ko su waye in ban manta ba, suka zo suna ƙaryata ta cewa gashi gashi gashi. Jama'a, ya kamata ku san cewa ku san suwaye mutanen da suke son ku saboda Allah, ku san suwaye suke tare da ku dan Allah. Sanda kake da ƙarfi, mutane ƙoƙari suke su ga sun exhausting ɗinka, sun karɓan ma ƙarfin. Yayin da baka da ƙarfi kana neman taimako, lokacin zaka gane cewa suwaye suke tare da kai. Saboda haka kakkare na masoyi kuma kakkare na maƙiyinka a rayuwa. Yau baiwan Allah nan, sanda ta zo tana neman taimakon ku 'yan fim, sanda take da ƙarfi da lafiya, ba irin gudunmawan da bata ba ku ba. Amma sanda ta zo tana neman taimakon ku da ku taimaka mata, ga laruranta, ga ciwo, abinci ma na mata wahala, duk kuka gaza. Ban ce dukanku ba, wasu waɗanda ya kamata su taimaka mata duk, amma gashi yanzu baiwa Allah nan ta mutu. Na san daga cikin 'yan iskan ku saboda rashin kunya za ku je ku yi mata taziya. To jama'a, haka duniya yake, haka duniya yake. Mutane da kake gani, wallahi ka kiyaye mutane, ka ji tsoron mutum, ka ji tsoron mutum. Wallahi wani za ka gama amfani da kai dedicating da devoting ɗin lokacin ka da komai kana bashi, sanda kai kuma kake buƙatan taimakon nan ko abokanai ko kaza, sai kaga lokacin suke gudunka. Wannan ɗabi'an mutane ne. Saboda haka ba abin da ya fi dacewa mutum ya riƙe Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda ka shiga damuwa ko matsala, to za ka samu ɗauki albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan yuyu ɗin zamanin nan, kaga kana kaza da kaza, wallahi.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina son amfani da wannan dama domin mu ƙara jinjina, ko in ce alhini ga rasuwa ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, wannan baiwa Allah ta mutu, wato Sabuwa. Sannan ina so mu nemi addu'a ga masoyanmu na Hajiya Saratu Gidado Daso, ta shekara 2 da rasuwa kuma ga Allah. Hajiya Saratu Gidado Daso mace mutuniyar kirki mai mu'amala, wacce ba sai na gaya muku ba, duk wanda ya santa daga cikin 'yan uwan namu zuwa cikin 'yan kallo sun san halin wace ce Hajiya Saratu Gidado Daso. Wannan mata 'yar baiwa ce, mutuniyar kirki ce. Hajiya Saratu marigayiya, wallahi wallahi alkhairinta, yawan alkhairinta ba zan iya faɗarsa ba ma ni a duniya. Domin ita wannan ta zama tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita.
Na samu abubuwa sosai a dalilin Hajiya Saratu Gidado Daso, musamman shawarwari na rayuwa da zamantakewa. Mace ce mai kirki, mai mu'amala. Muna fatan Ubangiji Allah Ta'ala ya mata gafara. Allah ya musanya mata gidan da ya fi gidanta rahama da jin daɗi da nagarta da mutanen da suka fi mutanenta. Ubangiji Allah ka bata aljanna maɗaukakiya. Allah ka nisanta ta daga azabar kabari, daga azabar wuta. Tun ɗazu nake son hau media ɗin, na kasa hawa. Saboda ita mutuwa guda ɗaya ce, tambari ce, in dai aka yi ta dole jikin mutum ya mutu, ya mutu. Ka ji babu daɗi a ciki. Ubangiji ya rabbul alamina, duk wanda suka mutu tun daga zamanin Annabi Adamu har ila yawmul qiyama na musulmai, Allah ka yi musu gafara. Allah ka sallame mu da alkhairi. Allah ka sallame mu da alkhairi. Allah ka yi muku gafara baki ɗaya, da iyayenmu da kakanninmu da jikokinmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu. Allah ka azurta mu da shahada. Ba dan aikinmu ba, domin rahamaniya ta Ubangiji. Allah ya ji ƙanki Daso. Allah ka yi miki rahama. Allah ya sa annabi san da zuwanki. Ubangiji Allah ya kula da bayan da kika bari. Wallahi gurbi ne wanda muka kasa cike wannan gurbin na Hajiya Saratu Gidado Daso. Kowace mace a cikin Kano tana da mu'amala da komai, amma na Hajiya Saratu Gidado Daso mun kasa cike gurbinsa. Ba wai ɓangaren fim ba, a'a, mu'amalarta da al'umma, nan take foundation ɗinta na almajirai da sauransu, mun kasa cike wannan gurbin har yanzu. Kowa yana kamanta iya nasa, amma ni ina daga cikin wanda na san Hajiya Saratu Gidado Daso gaba da baya. Wanda ina daga cikin wanda muke zama mu rufe ƙofa mai sirri, ba a taɓa jin wani abu ya fito ba. Allah ta'ala, Allah ka yi mata gafara. Allah ya sa annabi ya cece ki. Allah ka azurta mu da shahada. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wa nastaghfiruka wa atubu ilaika. Mu sha ruwa lafiya. Wannan shine shekarar ta biyu daidai a kabari. Allah ka haɗa mu da aljanna. Allah ya jiƙan dukkan musulmi.
Wannan rashin lafiya kagaggiyar rashin lafiya sai a ƙofar ɗakin ta ta fa. Gashi nan da kibar ta, ki ɗauko hoton ta sanda ta fara aikin Arewa 24 zuwa yanzu. Ki auna da na yanzu ki ga shin ci gaba ta samu ko ci baya. Ni na ɗauke ta na kai ta gurin Sa'afa Kallahu, na yi mata rijistar fim a lokacin. To ya kamata a ce ni ne wanda za ta fara tuntuɓa in ma da gaske ne. Da take magana ba ta ciyar da 'ya'yanta, 'ya'yanta samari ne, guda ɗaya yana da kawash da yake wankin mota, ba zai ba ta abinci ta ci ba. Sunana Hamisu Muhammad Musu, amma a Kannywood ana kira na da Baban Musu ko kuma su ce Hamisu Musu. Na farko ni producer ne kuma darakta ne, ni mai ba da umarni, sannan fitacce ne ni a ɓangaren tace hoto mai motsi da magana, wato editing kenan. Sannan ni ne mai kamfanin Albarka Multimedia, kamfanin da ya shafa sama da shekara 15 yana aikin sarrafa hoto na fina-finai da waƙoƙin Hausa a Kannywood. To kin san mu 'yan fim wani lokacin da kankin kanmu mukan yi wani tunani da yake zuwa mana ƙwaƙwalwa, bari mu shirya fim. Ni na kalli abin ne a matsayin fim kawai, ta shirya yar drama ta ne ko kuma tana neman trending ko wani abu. Amma duk abin da ta faɗa gaskiya ni a iya sani na ba gaskiya ba ne. Kuma abin da ta yi ba daidai ba ne ba. Yauwa, ba gaskiya ba ne abin da ta faɗa.
Kusan za a iya cewa jaruma ce da ta shafe tsawon lokaci tana ba da gudunmawa, fitowa a matsayin uwa da sauransu. Anya za ta yi waɗannan kalamai ba tare da hujja ba?
Tsawon lokacin da ta ɗauka ba ta kai su Mama Hajja ba. Shekara nawa akalla kike tunanin ta yi?
Amma batu take na rashin lafiya, kuma ire-iren waɗannan zarge-zarge da yawa daga jarumai akan gani a baya ko kafin rasuwarsu sun yi irin wannan zargi. Me yasa ake samun ire-iren wannan zargi a masana'antar?
Ba zargi ba ne ba, ba kuma za a ce ni a ɓangaren ita nata rashin lafiyar zan yi magana. Allah ya jiƙan malam na ta'ala, kafin ya rasu kowa ya gan shi a asibiti, kowa ya ga takardun asibitinsa, wasu ma sun yi takanas ta Kano zuwa jihar Yobe, wasu sun yi takanas ta Kano zuwa garin Maiduguri inda aka kwantar da shi a asibiti. Sun je sun duba lafiyarsa, sun yi wannan, amma ba ita kaɗai rana ɗaya ta ce wai ta tuntuɓi ma 'yan fim wai akan a taimaka mata ba ta da lafiya ba, kawai ta je ƙofar ɗakin ta ta zauna. Tsakaninki da Allah, idan har kin san fuskar wannan matar daga lokacin da ta fara fim zuwa yanzu, fuskar ta ci gaba ta samu ko ci baya? Bari in gaya miki abin da baki sani ba. Ni ne na fara kawo wannan matar fim, kuma ni ne na yi mata rijista. Kamfani na Albarka Multimedia har yanzu bai yi shekara 20 ba. Daneji Studio kowa ya sani shi ya haifi kamfani na.
Shi kansa kamfanin Daneji Studio bai yi shekara 20 ba. An buɗe kamfanin Daneji Studio a 2008.
Amma ta yi ikirarin cewa dukkan wanda take aiki da shi ya san da waɗannan cututtuka da kuma shafa tana fama
wanda take aiki da shi ya kamata ya zama da bayana ne, a bayana ya, saboda ni na ɗauke ta na kai ta gurin Sa'afa Kallahu na yi mata rijistar fim a lokacin. To ya kamata a ce ni ne wanda za ta fara tuntuɓa in ma da gaske ne. Idan har ta tuntuɓa ɗin, kamar na ji ana cewa kamar ta yi shirin ɗin Ali Nuhu akan bai taimake ta ba. Ali Nuhu mai isa zai taimake ta? Inda rashin lafiyar gaskiya ne, wallahi na tabbata wannan mutumin ko a postin ya gani ba tare da kowa ya sani ba sai ya taimake ta. Ba wai kariya nake bashi ba ko dan yana da wani matsayi ko dan yana da girma. Shi kansa ya sani duk inda ya bai daidai ba zan ce gaskiya guri kaza ba daidai ba ne ba. Amma ta zo tana cewa wai Ali Nuhu ma ya ƙi ya taimake ta, ta tuntuɓi mutane. Babu wani ɗan fim da ta taimaka. Idan kuma akwai wanda ta tuntuɓa akan cewa ya zo ya taimake ta, ai duniya tana gani a jaridance, shi ma ya zo ya karyata ya ce ai ta tuntuɓe shi, ga kuma lokacin da aka tuntuɓe shi din. Wannan kagaggen abu ne ko don a zagi yan fim ko kuma neman kuɗin ta kawai ta shirya.
Zuwa yanzu ta fito ta ce an fara yi mata barazana za a kama ta. Kuna da wani masaniya kan wannan barazanar daga fara wannan bidiyo nata, tunda kun ce kun gamsu
To ai wannan ma maganar da sai ta cewa ana mata barazana, wannan ma ba gaskiya ba ne. Ina ruwan dan Kannywood da ita dan ta zo ta yi wannan? Kawai dai ni abin da bacin rai wallahi. Yanzu ma za ki ga cikin fushi nake magana. Babban ma dalilin da yasa dole in yi fushi shine wannan matar da kanta ta taɓa kira na ta ce in kira Hadiza Gabon na yi mata godiya saboda ta taimake ta. Hadiza Gabon ta ba ta buhun shinkafa da katan ɗin taliya, in kirawo ta in yi mata godiya. To kin ga batun cewa 'yan fim ba su taɓa taimakon ta ba, wannan ba gaskiya ba ne ba.
Amma tun da kusan ta hannunka ta shigo wannan harka har zuwa yanzu, kuma ka yi tabbatar da cewa kai baka da wata masaniya game da makoman lafiyarta ko wata matsala da take fuskanta.
Masaniyar da abin da na sani
kawai. Wannan zargin ba zai samu gurbin zama a zukatan jama'a cewa kuna watsi da jaruman ku ba bayan kun ci moriyar su?
Wani irin Ba ai ba watsi ba ne da jarumai ko kuma wasa da dama ko kuma wani abu. Ba shi ba ne ba. Kin zo kin yi aiki an biya ki. A bidiyon ma na ji inda take cewa 5,000 10,000 ake bata. Ni na kai ta aikin da aka bata ₦60,000. Wannan rashin lafiya kagaggiyar rashin lafiya ce, a ƙofar ɗakin ta ta fa. Gashi nan da kibar ta, ki ɗauko hoton ta sanda ta fara aikin Arewa 24 zuwa yanzu. Ki auna da na yanzu ki ga shin ci gaba ta samu ko ci baya. Da take magana ba ta ciyar da 'ya'yanta. 'Ya'yanta samari ne, guda ɗaya yana da kawash da yake wankin mota, ba zai bata abinci ta ci ba. Guda ɗaya yana aikin mashin. Akwai yarta da yanzu take da shagon Islamic chemist. Kin fahimce ni? Ba fata rasa yadda za ta yi ba. Kawai ta zo ta ɗauko wani mutum wanda ko da shaida za a yi a kotu ma ba lallai a karɓi shaidarsa ba. Ta zo sun shirya makon ɗinsu tana so ta yi yankan wuta. Wannan abun kawai shine ni abin da zan iya cewa. Sannan kuma wai zargin ana mata barazana, waye zai mata barazana? Waye zai mata barazana? Ina ruwan wani da ita? Ni yanzu ba ina jihar Adamawa ba, ina sabga ta ta entertainment kuma harkar nema na fito.
To ko akwai wani yunƙuri na ɗaukar mataki da za ku yi a kanta tunda cewa tana cikin mambobi na ƙungiyar ku?
Yawa, ni gaskiya ba na ƙungiya, kawai dai na san a masana'antar nake, amma ba na ƙarƙashin wata ƙungiya da za a ce shugabanci ko kuma a ce Arewa Film Makers ko Mofon. Allah ya sani ni bana cikin wata ƙungiya. Babban ƙungiya ta shine kamfani na. To amma tunda ina cikin masana'antar kuma na san ga abin da ya faru ba gaskiya ba ne ba, kin ga dole in gaya wa duniya ba gaskiya ba ne ba. Kuma duk wani ɗan fim idan zaki kira ki tambaye shi zai gaya miki waye ni, sannan kuma ya san alakan mu da ita. Duk wani wanda ya sa ta a fim bayana yake.
Amma yanzu me zai hana ku bincika ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne don gano gaskiyar al'amari?
Ai idan ta saman ƙasa ne zan bincika, zan tabbatar da lafiyar ta kalau. Ina takardun asibitin? Me isa bata kafe ba? Me isa ya zo ya same ta a gida? Me isa idan ba ta da lafiyar sanda take neman a taimake ta ta shiga fim ba ta hannun mu ta zo ba? Me isa da ta samu matsala bata tuntuɓe mu ba? Kin gane me nake nufi? Me isa duk nasarorin da ta samu bata faɗa ba? An yi harkokin siyasa.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.